Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am. Bismillah.
إنما قولنا لشيء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنما قولنا، حقيقة maganar da muke da ita,
إذا أردناه.
Li shay'in, duk abin da muke so mu gaya ma wani abu, wani.
إذا
Idza aradnahu, idan muka yi nufi za mu yi wannan maganar, ma'ana in za mu samar da magana.
Na'am.
Shine idza aradna ijadahu.
Na'am.
Idan Allah ya yi nufi zai samar da wani abu, zai aikata shi, to sai me zai masa?
وقولنا مبتدأ.
Qauluna mubtada, kabaruhu fa?
أن نقول له كن فيكون.
Kun fayakun. Innama amruna idza aradnahu, duk wani aikin da muka yi nufi yi, in ji Allah, idan muka yi niyya za mu yi aikin, to kawai sai mu ce masa kun, zamo, fayakunu, sai ya zamo haka.
Allahu akbar. Na'am.
Ba sai an motsa an kai an kawo ba ne. Duk abin da Allah yake so a duniyan nan yau, in Allah ya so ya shafe kogunan duniyan nan gaba ɗayansu, sai ya ce musu kun kawai. Da ya ce musu kun, sai su zama haka.
فهو يكون. Allahu akbar.
Idan Allah ya nufi zai mai da duniyar nan duk duwatsu, babu ɗan adam a ciki, ba mai rai a ciki, sai ce musu kun, sai su kasance. Ana gama ƙaunin suna zamowa haka.
Allahu akbar.
Allah ya fi ƙarfin motsawa don aiki. Duk abin da aka ce Allah ne ya yi shi, to bi ƙaulihi kun, ya yi shi.
Allahu akbar.
To Allah ya gane da mu girman Ubangiji, girmama shi, mu mar biyayya.
Na'am.
Na.
فهو يكون.
An gama da wannan gara.
وفي قراءة بالنصب فيكون.
A wata ƙira'a kuma bin nasbi, innama amruna idza aradnahu an naqula lahu kun Fayakuna, ba fayakunu ba a wata ƙira'a.
فيكون. Na'am.
Na.
عطفا على نقول.
Ta shine.
والآية.
Adafi ne akan naqula.
والآية.
Kun ga aya.
لتقرير القدرة على البعث.
Karanta sosai.
والآية لتقرير القدرة على البعث.
Wannan aya tana tabbatar da iko akan tada kowa in ya mutu.
Allahu akbar.
Kafurai zamanin Annabi sun ce in mutum ya mutu, ya mutu kenan, babu tada shi.
Na'am.
To tun da duk duniyar, duk halittar da Allah yake kun fa kun ne kadai, to ashe ta da matacce ya fi sauƙi.
Allahu akbar.
Tun da dacen ma babu shi aka halice shi.
Na'am.
Shi ne yake nufi.
Na'am.
Ana ƙara tabbatar da Allah zai tada duk wanda ya mutu bayan ya mutu.
Na'am. Na'am.
Na.
وعلى سهولة تأتي المقدورات.
To Annal ba'sa ba'dal mauti haqqun.
Na'am.
Ashara fi ma yati. Tashi ranar kiyama tabbas ne.
Na'am. وعلى سهولة تأتي المقدورات حسب تعلق مشيئته تعالى.
Haka ne?
Na'am.
Na yi tsalle ne ko kuma kai kai tsalle?
Kai tsalle ne aka kalla. على سهولة.
Can baya?
Na'am, eh.
Ala sahulatin ko?
Na'am, على سهولة.
To shi kenan.
Na'am.
Yawa, alal basi.
Na'am.
Wa ala sahulati.
تأتي.
Ta'ala. Daidai da alaƙar da manufa da irada da nufi na Allah ta'ala.
Na'am.
Duk abin da Allah yake so yi, sai ya aikata shi ya zo daidai da yake son.
Na'am.
Ba a samun kuskure abin da Allah yake so a yi a kan da kuma yadda ya zo.
Na'am.
Na.
ولما بين تعالى.
Yayin da Allah maɗaukaki ya bayyana mana bayani dalla-dalla.
أن إيجاد الأمور.
Lalle tabbatar da lamura, a samar da su.
عنده سهل.
Shine ma'ana halittar lamura.
Na'am.
Inda huwa wajen Allah sahlun, mai sauƙi ne. Allah babu wahala aikinsa.
Na'am.
Mu gajiyayyu ne, za mu yi ta wahala.
Allahu
Kaje za ka sari gona, ka yi ta wahala, za ka yi sassabe, za ka sayi taki. To Allah ba haka ba. Yanzu Allah yi ya ga dama sai sako mana ba maganar taki, kana shukawa yana jira da takinsa.
Allahu أكبر.
Amma Allah zai jarrabe mu ne don kada mu zama masu alfahari. Na.
بعد أن ذكر أن البعث بعد الموت حق.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci cewa tashin mutum bayan ya mutu tabbatacce ne. Bayan Allah ya tabbatar mana haka ne, ashara.
Na'am.
Sai ishara.
Na'am.
Ya yi nuni ma ya ti cikin abin da yake zuwa nan gaba.
أنه لا ينبغي لمسلم.
Cewa lalle bai dace ga musulmi ba.
أن يستمر بعد الإسلام.
Ya doge bayan ya musulunta.
في محل.
A wuri.
لا يستطيع أن ينفذ أوامر الله.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya dacewa ga musulmi an yastamirra badal islami, ya doge bayan ya musulunta, fi mahallin, a wuri, la yastadi'u an yunaffiza awamiran lahi, wurin da zai iya zartar da umarnin Allah ba. Idan ka musulunta a gari, ba za ka iya aiwatar da rukunin musulunci ba a garin, to bai halatta ka zauna a gurin ba.
Na'am.
Ka ƙaura ka koma inda musuluncinka zai zauna.
Na'am.
Tunda annabi ma haka yayi da annabi da ƙarfi, ƙarfin annabi baya daidaituwa, baya misaltuwa da namu.
Na'am.
Imaninsa baya misaltuwa da namu, amma shi ma ya kasa zama inda ya ga ba zai iya aiwatar da rukunin musulunci ba, ya ƙaura daga Makka ya koma Madina.
Na'am.
To kai min babi aula, ko ka musulunta ko kuma inda ake yin da za ka iya aiwatar da arkanin islami ba, to ka ƙaura ka koma inda da umarnin Allah inda yake ba, ya yi hijira don Allah. An yi hajira fillahi, ba an ce an yi hajira ilallahi ba, an ce an yi hajira fillahi, ya yi hijira don Allah. Kada mutum ya yi hijira don wata manufa sannan ya raba addini da ita. Da hijirar don Allah ka yi, wanda ma suka raɓi hijirarsu da wasu bukatunsu, Allah ya fallashe su da ka ya tsira. Sai me?
والذين هاجروا في الله.
Waɗanda suka yi hijira fillahi, an zalunce su, an cutar da su, an ɗaure su, an buge su, an wulaƙanta su iri-iri a Maka.
نعم.
Na.
بالأذى.
An wulaƙanta su, an cutar da su, halhalu daban-daban. Sai mai?
ومنع إقامة شعائر دينهم.
An hana su tsaida sha'iruddin, mana haske na addini da rukunin addini. Sai suka ƙaura. Na.
لنبوئنهم في الدنيا حسنة.
To, waɗanda suka yi hijira don Allah nan fa, Allah ya ce lanu bari annahum, za mu saukar da su duniya, a cikin duniyan nan.
ننزلهم
Hijira da shi kuma shi ne ya fi girma. Shi ya fi girma. Na.
أعظم مما سنعطيهم في الدنيا.
Ladan da Allah zai baiwa mai yin gudun hijira a duniya, to ladan da zai ba shi a lahira ta fi girma. Na.
لو كانوا يعلمون.
Da dai sun san haka ne, to da sai su yi shi.
نعم، المهاجرون.
Su muhajirai kenan.
أن هجرتهم في الله خير لهم.
Da sun gane hijirarsu don Allah ya fi alkhairi a gare su
من البقاء في دار الكفر.
Akan ci gaba da zama a gidan kafurci.
فلا يتهاونون فيها.
To da ba su rena su kaskantar ba, ba su sassauta ba a wajen yin hijira.
إذا جاء
Rashin sanin sa ne ma yasa wasu suka daɗe ana wahal da su ɗin, kuma ba su cika rukunin addini ba. Rashin sanin kima da daraja da take ciki ne. Na.
إذا جاء الأمر بها من الله.
Idan izan ko kuma idan ne?
إذا جاء الأمر بها من الله.
To, idan umarnin Allah ya zo daga Allah, umarnin yin hijira ya zo daga Allah, ku yi hijira saboda ku cika addininku ya zama daidai, to kar a yi sassauci. Ba a yin sassauci bayan an gane. Amma kafin a gane, wanda suka yi sassauci an yafe musu daga baya.
الله أكبر.
Na.
الذين صبروا على أذى المشركين.
To, duk waɗanda suka yi haƙuri a kan cutar wanda kafirai suke musu a wancan zamanin da wannan zamani ma, duk wanda yake a irin wannan yanayi.
والهجرة لإظهار الدين.
To, ya haƙura kuma ya daure ya yi hijira don ya je ya bayyana addininsa, ya gina shi.
وترك الأوطان.
Ya bar wurin da ya saba da shi.
والأحباب.
Ya bar masoyansa da abokansa wanda ba musulmai ba.
والأموال.
Ya bar dukiyoyinsa wanda ba zai iya ɗaukansu ya hijira da su ba.
والأهل والأولاد.
Ya bar mutanensa wanda wasu sun musulunta amma ba su da ikon yin ƙaura, babu wadatar yin ƙaura. Na.
وعلى ربهم يتوكلون.
Wasu kuma suna da ‘ya'ya masu yawa, ba za su yi kinkimar su a hijira da su ba, suka daure ne suka zauna. Na.
وعلى ربهم يتوكلون.
Suka zauna suna dogaro da Ubangijinsu.
الله أكبر. فيرزقهم من حيث لا يحتسبون.
To, irin waɗannan duka Allah zai arzuta su jin daɗi da kyaututtuka daban-daban, min haisu la yahtasibun, ta inda ba sa tsammani.
الله أكبر.
Inda ba sa tsammani alkhairi zai zo da kyaututtuka za su zo daga Allah, sai su ga sun kullo musu. Na.
فقد وقع الأمر بها.
Hakika al'amru biha, lamari da irin wannan abin ya zo ya tabbata.
فهاجروا إلى المدينة.
Sai suka yi hijira bayan an wahal da su, suka koma Madina.
المنورة.
Madina ko mai haske.
فبدل لهم دارا خيرا من دارهم.
Sai Allah ya canja musu gida wanda ya fi alkhairi, ya fi kyau akan gidajensu na duniya. Duk wanda suka kaura daga Makka suka koma Madina, to Allah ya musu canji wanda ba za su raina shi ba, za su girmama shi, karrama shi.
Na.
وملكهم الدنيا وما فيها.
Kuma mutanen Madina, bayan sun ƙaura sun koma Madina, addini ya zauna, ya ginu, ya kafu. Allah ya mallakar musu da duk duniya. A lokaci duk abin da suke so Allah ya ba su shi. Ba wai ka zama kai ne sarkin duniya duka ba, a'a. Duk abin da kake so an baka.
Allahu akbar.
Shine wa mallakahum duniya, ya mallakar musu da duniya. Yanzu kai aka baka biliyon 100, ba mallakar maka da duniya ba? A duniya ta zama taka. Ta sai
في أقرب مدة.
A takaitaccen lokaci, ba sun je sun zauna sun yi ta wahala shekara da shekaru ba ne. Da ƙaurinsu da arzikin da Allah ya canja musu da jin daɗi da wadata, lokaci ne takaitacce. Saboda haka mana ana gaya mana da mutane duk da takuran addini, duk abin da kake tunani kuma Allah zai baka fiye da shi. Duk abin da zaka tuna ina da kaza, to za a baka ninkin ba ninkin ɗinsa. Na.
والوعد بالخير لمن هاجر في الله مستمر.
Kuma wa'adi, alkawari na alkhairi ga wanda ya hijira don Allah, mustamir, ci gaba yake yi kullum, baya shigewa. Babu ranar da za a ce yanzu ko ka ƙaura ma wannan falalar ta ƙare, a'a.
Allah.
Komin shekaru nan gaba kaga addini ka ba zai haye ba, sai ka ƙaura don ka hayar da shi, to taimakon Allah yana nan, ba ƙayyade shi lokaci zuwa kaza ba ne. Yawwa.
وفقنا الله لما فيه صلاح ديننا.
To, ya Allah, muna roƙon Allah ya daidaita mu da bima fihi salahu dinina, da abin da kyautatuwar addini ko yake cikinsa. Ka roƙi Allah kullum ya daidaita ka da abin da kyautatuwar addinin ka yake ciki.
ودنيانا.
Idan addinin ka ya kyautatu, to ka samu komai, baka da sauran buƙata. Na.
ودنيانا.
Da kuma abin da zai kyautata mana duniyar. Bayan ka roƙa addinin ka, ka roƙa wa rayuwarka kuma. Yawwa.
بمنه وكرمه.
Allah ya mana wannan abin bimannihi, da kyautansa, wa karamihi, da karamcinsa, ko kuma sassautawansa, ko kuma kyautatawansa. Na.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Na.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا.
Ba mu aiko da wasu mutane kafin kai ka zo ba, ya Muhammadu. Ba mu taba aikan wani manzo ba sai maza. Ba taba aikan mace a matsayin manzo ba. Mata Allah bai taba tura su zama manzanni ba, maza ake tura. Me dalili?
من البشر مثل محمد صلى الله عليه وسلم لا نساء.
Duk wanda muka aika, mutum ne muke aika kamar Muhammadun nan.
صلى الله عليه وسلم.
Kamar Muhammadun nan naku ku mutanen Makka da kuka kafurce. Irin sa ne muka aika, muke aika tun zamanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim.
لأن الرجال
Domin su maza
أكمل خلقة.
Su ne suka fi me?
خلقة.
Sun fi ƙarfin halitta.
وعقلا.
Sun fi hankali.
ولا
Mata sun yadda da wannan ko ba su yadda ba, haka yake. Arrijalu su Ne akbar khilqatan wa aqlan.
قوامون على النساء.
Sun suka fi girman halitta, ba wai tarin mutum ake nufi ba. Kamala.
Na'am.
Kamala ake magana. Balle su mata su ce akwai runtuma runtuma su sun. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana aikin maza ne.
Na'am.
Maza su ne suka fi girma, shine akbar.
Na'am.
Sun fi girma a dukkan sifofi na kamala, aiwatar da aikan da aka yi musu. Ba su da naƙasu.
Na'am.
Sai me?
Wala mala'ika.
Kuma Allah ba aiki mala'iku su zama manzanninsa a duniya ba.
Li'annahu
Allah ya aiki mala'iku tsakanin su, tsakanin annabin Allah da kuma Allah.
Na'am.
Allah ya aiki mala'ika Jibril ya isar da sako zuwa ga annabawa, amma annabawa mutane ne su.
Na'am.
Kuma mazaje. Na.
Li'annahu la yursalu ila jinsin illa minhu.
Domin ba za a tura wasu mutane ko kuma wata halitta, ba za a tura musu aika ba sai an dubi wanda yake irinsu mai musu bayani su gane. Ba za a ɗauko wani yare daban a ce isar ma wani yare daban ba. Shi yasa mu kam tsintuwa ne aka muka shiga. Larabawa ne aka turo Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai aka ce an wa ma arsalna illa kafatan, zama kafatan, sai muka fada a shigi.
Allahu akbar.
Sai me?
Na'am. Na'am, liyafhamuhu, liyafhamu minhu.
Yawwa, yarensa don su fahimce shi.
Wa yaqtadu bihi.
Su kuma yi koyi da shi. Shine hikima.
Na'am.
Na.
Nuhi ilaihim.
Kaga misali yanzu idan aka komo din kanmu a nan, idan aka turo jinsi irin, kaga za ka dubi irin rigan da ya kai maka irinta, ka dubi gadon da ya kai maka irinsa, ka dubi irin ɗabi'u da halaye na rayuwa, kai ma kai koyi da shi. To idan mala'ika ne aka aiko maka, ba za ka samu damar yin wannan ba.
Baya ci baya sha.
Shi ne. Mala'ika baya ci baya sha.
Na'am.
Baya bawali baya gaye.
To.
To sai ne.
Nuhi ilaihim.
Muna aikawa zuwa ga mutane, annabawa.
Nursilu ilaihim bil wahyi.
Gani ga su nake gaya musu ba ne, a'a, turawa nake musu, mala'ika ya kai musu. Saboda haka Allah ya fi ƙarfin ga ka gashi kuna magana kuna tattaunawa. Na.
Fas'alu ahla dhikri.
To, ya ku al'ummar musulmi, ku tambayi masu ilmi.
Al'ulama bit tawrati.
Su ne ku tambayi malamai, su ne ahlul zikri. Na.
Bit tawrati wal injil.
Wanda suka san Taurata da Linjila wancan zamani, ana gaya wa Larabawa da suke inkarin Annabi, ku tambayi masu aiki da littafin Linjila da Taurata, yaya annabawan da aka turo, me bambancin su da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Na.
In kuntum la ta'lamuna dhalik.
In ku ba ku san yadda abu yake ba, to ku tambaye su, su sun sani. In ka ga Ahlul kitabi a wancan zamani bai gaya maka ba, to yaƙi ne, amma ba don jahilcinsa ga abin ba ne. Sun san annabawa duk da aka aika mutane ne, ba mala'iku ba ne.
Na'am.
Na.
Fa innahum ya'lamunahu.
So sun san haka, Ahlul kitabi sun san haka abin yake.
Na'am. Wa antum ila tasdiqihim aqrabu min tasdiqil mu'minin.
To domin ku Ahlul kitabi na zamanin Annabi aka nuna sun fi gaskata Ahlul kitabi na baya akan gaskata muminai wanda suka yi imani da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka yi imani da Annabi Muhammad, Laraba ne yan uwansu, amma ba su yadda da su ba, su gamsu da su ba. Amma idan ahlul kitab Bani Isra'ila ba su imani ba su bayani, za su gamsu. Saboda haka ce sai ya tura kai da hanya ta nisa, sai ya baka can ka kuma gamsu da ita, kai ta wahala na.
بالبينات والزبر.
La ta'lamuna bil bayyinati sai ne.
بالبينات والزبر.
Shine in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati, kun kasance ba ku san bayanan da aka yi, yadda aka bayyana lamarin annabi da kaza da kaza da sauransu ba.
تعلمون. نعم.
Bil bayyinati muta'alliqun bil
أي أرسلناهم بالحجج الواضحة.
Yawa su ba wa'azi da hujjoji bayyanannu wanda ba bayyanannu ba. Wa zubur, in an ce zubur, littattafai, zabura da ake faɗa a littafi.
نعم.
To tun da nan kuma aka ce a zubur, shine sai aka ce alkutub, littattafai. Aka alƙur'ani ai ya zo a matsayinsa na littafi. Saboda haka mutane su aka aiko da hujjoji da dalilai da kuma littattafai na.
وأنزلنا إليك الذكر.
Kai ma ya Muhammad, mun sauko maka Alƙur'ani mai girma, shine azzikra ana.
القرآن. نعم، لتبين للناس
ma nuzila ilayhim.
نعم.
Aka bayyana wa mutane abinda aka sauko musu. Da ba don yarenka ba ne, ba za ka gane yadda za ka bayyana musu ba. Na fihi min al-halali.
والحرام.
Ka bayyana musu abin da yake halal a cikin alqur'ani, wal harami, ka bayyana musu abin da yake haram a cikin alqur'ani don su bar aikinsa, kar su aikata haram, kuma su gane halal don su yi aiki da shi. Na.
ولعلهم يتفكرون في ذلك.
Watakila za su yi tunani fi zalika, cikin wannan lamari. Idan an gane da su ga bayani ga bayani, kowa ya gane, to za su yi tunani su ce, to kai, wani annabi nan da ya bayyana wannan abin fa lalle ne ya tabbata daga Allah yake. In ba daga Allah yake ba, to bayan da zai gane abin da hankalin da mu ba mu gane shi ba.
فيعتبروا.
Sai su wa'azantu.
ففي هذه الآية
A cikin wannan aya fa
دليل على أن المجمل من القرآن
akan duk wanda aka tashi aka tashi aka sauko da aya a dunkule, ba bayyana shi dalla dalla yadda za ka gane shi ba,
يطلب تفسيره.
To ana neman fassara shi da za a gane shi a cikin Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah.
من القرآن والحديث
Duk matsalar da baka gane ta a wata aya ba, to cikin sauran ayoyi za ka gane ta, cikin hadisan annabi za ka gane ta, cikin sunnonin annabi za ka gane ta.
والسنة. الله أكبر.
Wannan an zo da hadisi daban da sunna daban. Hadisi abinda annabi ya ce kaza da kaza a harshe, sunna kuma abinda annabi ya aikata, ko bai faɗa ba ya aikata. To shine shi yasa za a kawo hadisi da sunna, amma in ba a kawo su da tare ba, a guda na.
ثم لا يجوز مخالفتها.
Sannan bayan an gaya wa mutane ga Alkur'ani ga hadisi, ku bi su, suka gane, to fa bayan ganewa saba umarni bai halatta ba. In ka gane Alkur'ani, ka gane hadisi, to haramun ne ka saba musu. Amma kafin ka gane su, ana rangwamta maka. Na.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين. أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم.
Na.
أفأمن الذين مكروا السيئات.
Afa amina alladhina makaru sayyi'ati, shi yanzu wanda suka yi makirci mummuna na abubuwan da ba su da kyau suka yi wa annabawansu, Afa amina, za su amintu, za su kwantar da hankalinsu su ce ba abin da zai same su bayan sun yi wa annaba makirci?
بأنبياء.
Za su koma su kwanta su yi ta bacci sai shi ke nan gama? A kaga sun yi haka ta ba su yi amfani da hankali ba.
الله أكبر.
Shi ne. Cewa a fa'amina, tambayar da aka yi don ana neman a faɗakar ne, ma'ana bai kamata su yi haka ba. Wal fa'u Fa'ina afa shi kuma don aka ne a kiran wannan magana da wacce ta ƙare.
بالعطف.
Alama kaddarin da kan Ma'amuli.
معمول. تفكري.
Ma'amuli da da aka kaddara shi wanda kuma ya ɗauke sa tunani din duka a ciki, duk wani tunani a ciki yake cikin waɗannan ayoyi na.
أي يتفكرون مكر قوم من الأمم السالفة.
Ai ma'ana tafakkaruna, suna yin tunani, su yi tunani makara ƙaumin, makircin mutane, min al'umami salifati, daga al'ummai da suka ce. Masu makirci yanzu yi tunani, wato wanda suka yi makirci na da can, me ya same su? Afa amina allazina makaru makaratin
سيئات.
Shin waɗancan da suka shige cikin al'ummai suka ko kuma sun halaka na?
أن يخسف الله بهم الأرض كما فعل بقارون.
Shine ma'ana su yi tunani an yaksif Allahu bihim al-ard, cewa Allah zai iya kifa ƙasa da su suma, don an halakar da wasu da kifewar ƙasa, an halakar da wasu da tsawon waki, an halakar da wasu da ruwan tufa na.
كما فعل بقارون.
Kamar yadda aka aikata a Ƙaruna. Ƙaruna an kisfe shi da ƙasa ne, su ma ba su shige a kisfe su da ƙasa ba. Na.
أو يأخذهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Kuma ba a kisfe su da ƙasa ba, amma za a kawo musu azaba, a zuba musu azaba ta inda ba sa tsammani, inda ba san ba sa tunani, ba sa tsammani zai biyo ta wuri, sai kawai ya zo musu. Na.
من جهة لا يخطر ببالهم.
Wato azaba za ta zo musu ta ɓangaren da baya shiga cikin zukatansu, balle su yi tunani a kansa.
فيقتدوا بهم في الأمن.
Su yi koyi da waɗancan wajen lamari wanda suka shige, sun yi aiki mai kyau, an sa su a cikin alkhairi. Wasu sun yi mummuna, an azabtar da su. Na.
وعدم الخوف.
Da kuma rashin tsoro, su ya zama kullum wato ƙaramul kaufi an yi bihim zalika. Da kuma rashin jin tsoro akan su ma fa za a aikata musu haka yadda aka aikata wa waɗancan na baya.
إذا مكر إذا مكروا بك سيئات.
Idan sun yi maka, ya kai Muhammadu, in sun yi maka makirci mummuna. Wato su yi tunani su gane waɗancan na farko kafin zuwan su, su ma da suka yi makirci mummuna an halakar da su, to su ma nakan su yi wannan tunanin da halakar da su.
فالجواب لا.
Amsa dai da babu cewa wanda dai yawa annabin Allah makirci ba zai kwanta ya ta bacci ya ce ya yi ya gama ba, sai ta tunanin sakamakon aikinsa. Na.
وما مكر قوم بنبي
Wasu mutane ba su taɓa yin makirci wa annabi ba, suka cutar da shi.
فأمنوا khasfa.
Sannan fa aminul Kasiffa, su koma kuma su yi shiru, su amintu da kifewa.
أو
Yi wa annabinsu makirci, amma su je su kwanta su yi bacci, a ba taɓa yi ba.
الله
Za su yi tunani, to me zai biyo baya? Na.
أو يأخذهم في تقلبهم.
Ko kuma Allah zai kama su fi taqallubihim, a wajen jujjuyawansu. Taƙallubi shine tafi kasuwa, yau kana can gar, gobe kana bambam, jibi kana can gaba da biyu, gata kana da anti, shine taƙallub. Yau kana can, gobe kana can, gata kana can, fi taƙallubat kenan. Ana taƙallubi, ana tafiya, ana saye da sayarwa, ana nishadi, kawai sai azaba ta zo ta sai azaba ta zo kawai ta sauka a kansu ba tare da tunaninsa ba.
الله أكبر.
Na.
معطوف على أن يقصف.
Na.
معطوف على
Wannan an yi adafinsa a kan alama.
على أن يقصف.
To liya ƙifa. Liya ƙifa. An yi adafinsa wato kifewa, ko a kife, ko kuma kana harkokinka, kaje nan kaje nan, azabar ta zo ta same ka, ko tsawa, ko wani girgiza da makamantansu. Na.
أي أو أمنوا أن يأخذهم الله في حال أسفارهم للتجارة.
Shi ne ma'ana Allah zai kama su a cikin, to ba zai tsere wa azabar Allah ba, balle ya ce ya gajiyar da Allah, ya saba wa manzon Allah, amma Allah ya kasa hukunta shi. Babu wannan. Yawwa.
أو يأخذهم على تخوف.
Ko kuma Allah zai kama su ala takawufin.
تنقص شيء.
Abinda ake kiransa takawufin shine tana kusin shay'an fa shay'an.
شيئا فشيئا.
Mutum yana tafiya, yau ya dora masa wani laruri, gobe wani laruri, jibi wani laruri, har ya ƙarasa gaba ɗaya.
الله أكبر.
Kamar misali, suna tafiya, a kawo tsawa da kakkashe musu dabbobinsu. Ana tafiya, a kawo kogi ya ɗebe musu shuke-shukensu. Ana tafiya, to irin haka shi ne ala tana kusin. Na.
نعم، حتى يهلك الجميع.
Hatta ya likal jami'u, har dukansu ku halaka, ko kuma halakar da wancan ɓangare, a kwana biyu halakar da wancan ɓangare, kwana biyu halakar da wancan ɓangare, har ɓangarori masu makirci duk a halakar da su. To duka hikima ce irin ta Allah. Na.
فإن ربكم أيها المخاطبون لرؤوف رحيم.
Fa inna rabbakum, ya ku mutane wanda ake magana da su ne kafurai, ubangijin ku fa la ra'ufur rahim. Ra'uf da rahim duk ma nasu ɗaya ne, sai dai ana cewa ra'uf mai tsananin rahama, rahim ko mai rahama. Kaga ra'uf ya fi yawan rahama kenan akan rahim.
نعم، حيث لم يعاجل الذين مكروا السيئات بالنبي صلى الله عليه وسلم.
Allah mai tsananin rahama ne, mai tausayi ne, shi yasa bai gaggauta halakar da makirai da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam makirci ba. Allah ya basu Iya kama wasu ta ɓangaren nan, to la'alla wai ko sauran za su tuba, saboda Allah yana tausayawa bayansa.
Abubuwa da yawa.
In ka sake tabo wancan, watakila sauran za su wazantu da wannan. Nan ma duk Allah ya yi shi ne don hikima, kada ce ya kama su gaba ɗaya lokaci guda, bai ba su daman da za su gane kuskuren su tuba ba. Sun yi makirci, an kama wani yanki, an sake sun kama wani yanki, kaga da ya kamata su wazantu da wannan su tuba. Shine hikimar Allah. Saboda haka Su a matsayinsu na kafurai aka ce Allah ra'ufur rahimun ne a gare su. Ba fa wai zai shigar da su aljanna ba ne. Wannan abin da ya musu na jinkiri, ko za su gane su tuba, shine rahamar da ya musu. Shine bayani. Na sai me?
Wai lokaci yayi a
Eh, mun kammala fassara wurin ne?
Na'am.
Mun kammala fassara aya?
Eh, an gama aya.
An gama aya.
Haythu lam yu'ajjil allazina makaru sayyi'ati bin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya tashi ya ta 40 da
Awalam ya na'am.
Shikenan, Allah ya kai.
To, alhamdulillahi rabbil alamin.
Sai aka ba mu labari, ni da Alhaji da na Haruna, cewa wannan wuri shi ma mai shi yana so ya sayar da shi, amma wani ba da shirya shi da yi labari sai shi ya janye ƙungiya, shi ne aka sayar mana da shi har zuwa can wajen bayan ɗaki nan duka. Da saboda haka mu ma ba da mu manta da shi ba, addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamce shi, da duk irinsu irinsu ba za a manta da su ba, wanda an gina addini, an gina sunna, an aikata ayyuka alkhairi iri-iri tare da su. Na'am.
Na'am, sai wani ba Allah ya kawo ₦200, ce shi ma yi wa iyayensa addu'a.
Ya Allah, ₦200 nan, ya Allah ka saka mar da gidan aljanna da su.
Na'am, wani ba Allah shi ma kawo.
Asiri duniya da lahira.
Amin.
Na'am.
Wani ba Allah ya kawo ₦200, shi ma ce wa ɗansa addu'a, soja ne, an harbe shi an kashe shi.
Ban ji sosai ba.
Wani ba Allah ya kawo ₦200 sadaka, ya ce wa ɗansa addu'a, soja ne aka harbe kuma ya rasu. Soja, soja.
Soja ne?
Eh, soja ne kuma an harbe shi ya rasu.
Ayiwa.
Ɗan nasa addu'a.
Ɗan nasa. Ɗan ne soja?
Ɗan ne sojan, eh.
To. To, ɗansa da yake soja ba ɗansa shi kadai ba ne, duk Gombawa ɗansu ne.
Na.
Idan ya gino alkhairin da zai jawo al'umma ne gaba ɗaya, ba babansa kadai ba ne. In soja kake, in ɗan sanda kake, in kwastam kake, in ma menene, ka ɗauki kanka na al'umma ne gaba ɗaya.
Na.
Saboda haka al'umma kuma su ɗauke ka ɗansu ne kai, su kuma gaba ɗayansu, sai komi ya tafi daidai. Kuma a ɗabbaka ɗin yadda aka ɗaukan kuma a bayyana ya tabbata haka abu yake. Ana so kowa ya nuna mutane shi wakilin al'umma ne, kuma mutane su gamsu cewa wakilinsu ne. In soja kake, ga aikin da kai wa musulmai wajen ɗaukar ƴaƴansu, kuma mu nuna muhimmancin kula da marayu, mu nuna muhimmancin kula da marayu. Yau ne ba marayu ba, gobe sai ƴaƴanmu su zama marayu. Allah ya yi alkawari cewa duk wanda ya kula da marayu, taimaka maka wajen auren da za ka yi.
Na.
To sai ya zama an miƙa masa a cikin sauƙi.
Na.
Na.
Na, wannan wani bala ne rubuto yake cewa an sace masa ko kuma an sace musu 'ya'yansu guda biyu.
Na.
Kuma an ce su biya kuɗi, sun biya naira miliyan 20.
Na.
Amma an ce sai sun ƙaro naira miliyan 10 da mashin, ko ba su da wannan kuɗin, suke neman taimaka su da addu'a.
Na. To ya Allah, duk abin da ya gagare mu, kai ne ka fi ƙarfin abin. Duk abin da
₦500, ya ce ₦500 da buƙatar addu'a ga iyayensa.
Na.
₦100 addu'a ga yaransa.
Na.
₦200 kuma. Na'am.
Bayanin da za ka yi, Allah ne ya ba. To sai wani ya rufe mana da addu'a cikin waɗannan ɓangarori. To gaba, to bismillah, shi wa man misali.
صلوا على النبي الكريم.
Salatu ala nabi karim.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمدا وعلى محمد، بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم.
Amin ya rabbal alamin.
انك حميد مجيد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك.